نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الحديث هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan yammaci na ranar Laraba. Yau muna 6 ga watan Sha'aban, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1443, daidai da 9 ga watan 3 shekara ta 2022. Mun haɗa wannan masallaci mai albarka, to ban fasan sunan masallacin ba, masallacin Fulani Road. To na su Malam Yahaya can mai sunan shi, na san da wani masallaci a can gaba ko? To masallacin Fulani Road da ke nan cikin unguwar Rimi, Kaduna, a bisa munasabar wannan muhadara da aka nemi in gabatar ƙarƙashin a Ma'awa Youth Organization, idan ban kuskura sunan ba, wanda lallai sun kuma zaɓi maudu'in da ya dace da sunansu. An ce mu tattauna akan lalacewan tarbiyyar matasa da illolin shi ga addini da al'umma. So wannan kenan ita kanta ƙungiyar ɗaya ce daga a cikin hanyoyin gyaruwan matasa insha Allahu ta'ala. Ina roƙon Allah maɗaukin sarki yanda ya haɗa mu a wannan wuri ya sake haɗa mu fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidiqin inda malikin muqtadir. Na ji daɗi da mai sanarwa ya ba da sanarwar cewa za a yi haƙuri, ba lallai ne ma mu kai lokacin sallan isha'i ba, saboda muna da wani program a gabanmu wanda zai fara ƙarfe 8, kuma yana buƙatar sai mun je can nesa kafin a fara program ɗin tare da malamin mu Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa daga Kano. Za mu yi program da shi a Facebook live program akan matsalan mace-macen aure a ƙasar Hausa. So ba zai kyautu ba a ce shi yana jiran mu, mu kuma ba mu isa ba, sai zamto kama akwai munana ladabi a ciki. Don haka za a yi haƙuri, in Allah ya tsawaita rayuwarmu, ko da bayan sallah ne sai a sake sa wani lokacin, tun da Ramadana ya kawo jiki, sai a tattauna a kai. A taƙaice, 'yan uwa musulmi, wannan matashiya da aka zaɓi a tattauna a kanta gaskiya matashiya ce mai matuƙar muhimmanci. Al'amarin matashi a musulunci ba ƙaramin al'amari ba ne. Musulunci ya ba matasa kula ƙwarai da gaske, saboda an ce matashi shine ƙarfin da mutum yake guda biyu. Mutum ya fito daga rauni na yarinta, na ƙanƙanta, bai kuma riga ya riski asalin wato rauni na tsufa da shekaru ba. Allah subhanahu wata'ala shi ya faɗi wannan da kansa da yake cewa Allahu alladhi khalaqakum min da'fin thumma ja'ala min ba'di da'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin da'fan wa shayba. Don haka nan wannan mataki ita ce matakin da Allah ta'ala, wato matakin ƙuruciya da samartaka kenan, ya yabi wasu matasa a kansa wanda suka zamto nagari. Ya ce innahum fityatun amanu bi rabbihim a cikin suratul Kahfi. Allah maɗaukin sarki ya yaba ma wannan matakin da matsayin, kamar yadda shi ne matakin da Annabi Ibrahim ya amfani da shi wurin bin Allah da kawo tauhidi da kawar da shirka. Sai Allah da ya tashi ambatan shi sai ya ambace shi da samartaka, ya ce qalu samina fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. To saboda haka ashe matashin ƙuruciya matashi mataki ne wanda yake da matsayi sosai. Shi yasa an kuka duba hatta cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za ku ga waɗanda daga bisani suka yaɗa da'awar addinin nan, suka taro hadisai masu tarin yawa, suka isar da shi ga al'umma, suka gina al'umma, har yau ake musu addu'a, za ka tadda da yawansu matasa ne, irin su Mu'adh bin Jabal, irin su Abdullahi ibn Mas'ud, irin su Abdullahi ibn Abbas, su ga sunan da dama, su Anas bin Malik, da haka za ka tadda su radiyallahu anil jami'. To wanda ka tadda cewa ƙuruciyarsu ne suka yi amfani da ita har suka yi aikin da Allah ya yaba mu aikin, ya ce radiyallahu anhum wa radu anhu. Allah ya ce ya yadda da su, su ma sun yadda da Allah. Ƙarshen mataki da ɗan adam zai taka na jin daɗi kenan.
A ce Allah ya ce ya yarda da kai, ai wannan kakakka ta yanke saƙa. Kowa zai iya cewa ya yarda da Allah, to amma wane ne Allah ya yarda da shi? Nan ne ake dogon ake ƙoƙarin kaiwa. To kaga duk zaka ga mataki ne na samartaka suka yi amfani da shi wurin ribatan wannan matsayi a wurin Allah Maɗaukakin sarki. To don haka nan zaka tarar da cewa ashe muhimmancin rayuwar matashi a yau ba ƙaramin al'amari ba ne. Kuma in aka sa shi inda ya dace yana ba da yabanya mai kyau, kamar yadda sahabbai suka sa ƙuruciyarsu inda ya kamata, gashi mun ji Allah ya yarda da su. Hakan aka sa shi wurin barna, haka yake janyo matsaloli masu yawa. Ko a rayuwar da muke ta yau da gobe za ka gani yanda yanzu matasan nan suka yi gungu suka haɗa ƙungiya ta matasa don aikin addini. Kama haka za ka ga an kama wani ya kashe rai, ya an yi kidnapping, an zubar da jini, sai ka ji yaro ne ɗan shekara 18, shekara 20 da wani abu. Kaga laisu sawa'a, waɗannan nagari, waɗancan ba nagari ba. To illan za mu zo gare su. A daga ciki babba abin da nake ga ya kamata mu mai da muhimmanci shine menene ke janyo illolin. Dan illolin kam yanzu ai kowa ya san su, kowa ya san su. Rashin tsaro da muke ciki da rashin aminci da fasikanci da barna da muke gani a kafafen yaɗa labarai da sauransu, ai duk galibi matasa suke yin su, mazansu da matansu. Shek, barka da zuwa. Saboda haka nan a zan ba da muhimmanci ne ni zuwa ga abubuwa biyu a taƙaice. Na farkonsu shine hanyoyin da suke janyo lalacewan matasanmu a yau. Na farkonsu shine rashin karatu da sana'a. Rashin karatu da sana'a. Duk matashin da na sha faɗa, duk matashin da bai amfani da ƙuruciyarsa ya karatu ba, to wasu za su ci riban ƙuruciyar su su mori tasu duniyan da kai. A ɗibe ka a yi bangan siyasa da kai, a baka wiwi ka busa, a ɗauke maka hankali, a baka kuɗin da bai isa ya ɗinka maka tufafi ba, balle ya biya ka kuɗin magani, balle ya sa ka ilimi. Sannan a je a mori rayuwarka ta shekara 4 ko shekara 8, an riga an gama da kai, use and dump. An ci moriyan ganga an yada koranta. So kaga wannan ba za ka taɓa sanin muhimmanci da darajan kanka ba sai ka yi ilimi. Idan mutum bai ilimi ba, ba zai ci da dabba bambancin su ba shi da yawa. Ko a dabbobi da Allah ta'ala ya tashi ya bambance dabba mai ilimi da wanda ba ta da ilimi. A shari'ar musulunci kare wannan in aka koyar da shi ilimin farauta ya iya, aka tura shi da sunan Allah ya kamo dabba, in dabban nan ta mutu za a ci. Amma aka tura jahilin kare wanda bai yi karatu ban ya kamo dabba, mushe ce, ba za a ci ba. To idan Allah zai bambanta mai ilimi a dabbobi, ina ga kuma ɗan adam wanda Allah ya ce wala qad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahr. Ya isa ilimi daraja, wanda bai da shi ma yana so a ce yana da shi. Wanda bai da ilimi a ce mishi malam, algafata malam, barka da warhaka, zai ji daɗi a ran shi, zai ji daɗi a ran shi. To kaga wannan daraja ne. Sannan kuma ya isa ya sa matashi ya tashi yi karatu ta yanda Allah Maɗaukakin sarki ya nuna cewa ya zaɓi ƙiraza ƙirjin masu ilimi ya zamto nan ne wurin da zai taskace ya ajiye, ya zama wani burgami da yake ajiye ayoyinsa a ciki. Dan ya ce bal huwa ayatun bayyinatun fi sudurin ladina utul ilm. Sannan kuma daraja ne da matsayi ga ilimi. Duk wanda ya ilimi baya ƙasa sai dai ya sama. Allah da kansa ya ce wallazina utul ilma darajatin. Wanda ya ilimi Allah ya zaɓe shi a matsayin wanda zai masa shaida a cikin bayinsa zaɓaɓɓu. Ya ce shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu, a gaba sai ya ce me? Wa ulul ilmi, da masu ilimi. Babu kasuwancin da babu asara a cikinta sai neman ilimi. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Duk mutumin da ya tashi yana neman ilimi, a hadisin bai ce har ya zama malami ba, a'a, yana nema kuma don Allah, yana neman ilimin nan don Allah, ba don fitina da rikici da walakanta wanda ba su kai shi, a'a, don Allah. Ya nemi ilimi don Allah kuma don yi aiki da ilimin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in dai kana kan neman ilimi, to da sannan Allah zai sauƙaƙe maka hanyar da zaka shiga aljanna ba tare da tsangwama ba. To ni ko in ce duk wani musulmi dama menene ƙarshen fatansa ne? Aljanna ne. To neman ilimi ɗaya ne daga cikin hanyoyin da asalin wato za su sa mutum ya kame. Sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka yi ilimi suka yi aiki da shi, sai kaga barna ta karanci a cikin su, saboda ilimi security ne. Idan kana da ilimi akwai wautan nan an ɗibo shi ma kai ka san wannan ba kayanka ba ne, sai dai wanda kawai bai tsaya ya karatu bai kwasa shi, ai ta alaraka sarki a sha kiɗa, a raka sarki a sha kiɗa, buguguwa, ai ta tafiya.
Amma mai ilimi akwai abin da an taso wallahi ba za ka gan shi a ciki ba. In dai ya yi ilimi da ya amsa sunan ilimi, ba zai taɓa shiga hauragiya ta rayuwa ba. To wannan rashin karatun shi ya sa matasa sai ake ta ribatansu, ake ta ribatansu. Mu kuma ba ma san wahala. Shi kuma ilimi sai ka wahala kake samun shi. Ilimi sai ka wahala. Ga Malam Abdulrashid, ina ga 2001 muka taso daga unguwar Dosa a ƙasa mu zo nan unguwar Rimi mu yi karatu, kuma mu koma unguwar Dosa a ƙasa. Akwai gida Hajiya Mai Gurasa a can lungu. Na san unguwar nan ciki da bai. Ko da na tsaya da mota ta a can, wallahi sai da na ji jikina ya yi sanyi ya bani shekara kusan 22 da suka wuce baya, lokacin da muke zuwa haddan Ƙur'ani a nan unguwar. Wanda tarihi ne, da mutum bai wahal da kanshi yayi a lokacin ba, yanzu da nadama mutum yake yi. To Allah ya jika wanda suka rasu daga cikin yan uwa da muka yi karatu tare, ala ra'asihim Rabi'u Umar Annawi rahimahullahu ta'ala. To saboda haka nan wannan ya sanya daga cikin hanyoyin lalacewa yan uwa musulmi shine rashin karatu. To shi ilimi kamar arziki ne, Allah yana ba kowa gwargwado abin da ya so ya bashi ne. Kowa zai ƙoƙari ne, amma Allah na ba kowa iya ka san shi ne. Ƙoƙarinka ba zai baka ba sai iya abin da Allah ya so ya baka, amma dai dolen ka ne ka tashi ka nema. To wannan ƙoƙarin in ka tashi nema sai ka yi iyayenka, abin da Allah ya kaddara maka sai ya baka na kason ilimi. Allah ka bamu mai amfani. So daga nan sai ya gaba ta biyu, mutum ya sana'a. Zama babu sana'a yana daga cikin abin da ya lalata mutanenmu a yau. Wasu an yi karatun amma ana da dogon buri a rayuwa. Wannan kuma kuskure ne. A rayuwa dole ka samu wani mataki da za ka fara da shi. Ɗazu ina ma matan aure nasiha, kuma na faɗa ma wasu mala nake cewa mu daga cikin abin da muke kashe rayuwarmu ba mu sani ba shine mutuwar zuciya. Matasa suna da mutuwar zuciya. Kowa yana so ya riƙe iPhone 13 Pro ko Max ake ce mata ko mai sunanta. Kowa na so ya riƙe Android phone, yana so ya hau mota mai kyau, amma bai so ya damalmala kansa cikin wahala ya samo yanci ya zo wannan wurin a sama a bagas. Wannan aljununu fununu wa hadha fannun minhu. Ya kamata a canza tunani. Da gaske abin da ya bata mu shine ba mu son wahala kafin mu samu ɗaukaka. Shi ta kuwa ɗaukaka ba ta zuwa sai da wahala. Man talaba al'ula saharan layali. Wai Bahaushe ce ɓata hankalin dare kai suna. To in kana so ka je wani mataki, gaskiya dole sai ka yi haƙuri, ka yi karatu, ka yi sana'a, ka faro daga wata gaba wanda kana hararan ka je gaba ta sama. Haka rayuwa take, mataki ne bayan mataki. To wannan idan mutum ya koyi karatu ya samu sana'ar da zai yi, don in ba kai sana'a ba, ita yau da gobe ba za ta ƙyale ka ba, sai ta jibga maka nauyin da sai ka bo ta hanya ko ta haramun ne don ka rayu. To rashin sana'an nan yana da illa. Sai a wayi gari matashi zai fara ganin yana da dogon buri, kuma shi baya so ya wahala. Daga nan shi kenan sai a fara tunanin ya za a sace. Ku duba ku gani, an sace yaron makwabci, kaji an sace yaro, kaji an ce ai makwabcinsa ne. Wani lokaci a ce har malamin makaranta ne, kaza ne, bakanikensa ne, da shi aka haɗa baki, kaza da makamantansu. Duk waɗannan su ne matsalolin. To dole zamto akwai sana'a a hannunmu. Ina faɗa, ina ƙoƙarin in ƙara haska mana wani abu na jajircewa da ya kamata matasanmu a ce mun same shi. Na faɗa ma mata ɗazu nake cewa da su, a dokan Najeriya fa duk wanda ya kai shekara 18 za a ba shi dama ya dangwala zaɓe. Haka ne ko? Duk wanda ya kai 18 ya samu 'yancin ya dangwala zaɓe. Kenan ya kuma kai shekarun da shi ma zai iya takara. A inda zai iya zaɓe, shi ma ya kai matsayin da in ya tsaya dole a zaɓe shi kenan, tunda zai ba wani ne shi ba a bashi ba, shine ka'idan. Sannan na biyunsu, duk wanda ya kai shekara 18 to ya cancanci a Najeriyance dai za a iya ɗaukan shi aikin soja. In ku aka ɗauke ka aikin soja, yanzu ana maganan za ka iya fito na fito ne don ka kare ƙasanka. Za ka iya bayyana gaban maƙiya don ka tsara mutunci da alfarman ƙasanka ko da za ka rasa ranka. To amma a ce har yanzu shekaranka 18 ana baka tuwo a gidanku? Akwai sake a wannan lissafi, akwai sake. Ina so ku zurfafa tunani da kyau ku fahimci hakan nan. Wato abin da ya sa nake wannan maganan shine, in baka farga da wuri ba, in baka farga da wuri ba, to kana kashe rayuwarka ta gaba ne. Sai sanda za ka yi hankalin sai ka ga a shaida sanda kake shekara kaza ka dage da yanzu kana da kaza. Wani bawan Allah yana aikin a caɓa irin express da ake haka, ya zo zai wuce ta wata unguwa, sai ga an nuna Malam Asadus Sunna, ka tuna ko liman?
Sai ga an nuna Malam Musa Yusuf Asadu Sunna a TV yana tafsiri. Sai ce, kai, wai wannan dan Asadu ne? Sai shine ya ce, bal abokina ne fa, yanzu shine ya zama haka? Ta ba zai zama haka ba kai karatu ba. Sanda kaje kana ta buga ƙwallo kana shirme, ya je yana karatu. Ya rufe kanshi, ya wahala. Har silifar tsinkakke sai ya sa ya ɗaure je karatu. To yanzu kuma sai kai mamaki da ya zama abin da ya zama? A babun mamaki ba ne. Kai ne kamata a yi mamakin ka. Kai ne kamata a yi mamakin ka. So don haka yan uwa musulmi, daga cikin illan mu waɗannan guda biyun suna ciki. Karatu kuma zai zaburar da kai kai karatu idan ka kalli opponent ɗin, ka kalli kudancin Najeriya. Duk wanda ya tashi zagin mu sai ce muna haihuwa har ba mu san yawan ƴaƴanmu ba. Ba haka wata ta rinka faɗi ba a gwamnatin baya? Tana haihuwa mutum ma bai san yawan ƴaƴan shi ba. Wallahi rainin wayo ne kawai. Inda an yi karatu, duk da dai ta gane ai ta zubin ƙuri'u ta kwashi kashinta a hannu, amma ya kamata yanzu yaƙi yana komawa fagen ilimi ne. Ilimi ne, duk wanda ya fi ilimi to gaskiya shi ke sama. To don haka dole matasa mu tashi mai karatu. Illan mu ta farko da ke lalata mu rashin karatu, na biyun su rashin sana'a. Sannan kuma a sana'an ba mu da haƙuri, bayan kuma rashin haƙurin muna da mataccen tunani a cikin sana'a. Sai mutum ya fara sana'a ɗaya shekara 4, in ka zo a iri ɗaya, a wuri ɗaya, a abu ɗaya za ka gan shi. Ina ke irin wannan? A'a, in ka fara da suyan ƙosai ne, kana yin na loka ɗaya a bakin hanya, to in Allah ya kai mu baɗi, ko dai a zo a ga ka fara loka 5 a wannan ƙosan, ko ka buɗe branch a wancan tsallaken titin, ko yanzu ka haɗa da fanke ka fara sa shi ma a gilashi. Mun fahimta ko? To irin wannan ya zamto an samu faɗaɗin tunani. Kar kai abu ɗaya kawai ka tsaya gu ɗaya, baka rainan abin da kake hata na sana'a. Kana ganin ya za a yi ka ɗaga shi ka haɓaka shi. Yana daga cikin wannan. Sai ka ga mun tsaya sana'a ɗaya mun riƙe ta, ba wai riƙe sana'a ɗayan ba, ba mu inganta sana'a. Ya kamata in zamani ya canza ka canza, in ya zama wani salo ka zama wani salo, in ya faɗaɗa ka faɗaɗa, kai ma tunanin ko ta kwana. Duk ana irin waɗannan, amma mu sai mu ta tafiya da ka. Allah ta'ala ya ba mu ikon gyarawa. Abu na biyu da ke cutar da tarbiyya ya kawo lalacewar tarbiyyar mu shine rashin tarbiyyar iyaye. Da yawan iyaye ba su damu 'ya'yansu su zamto nagari ba. Babban damuwansu ya za a yi su yi kuɗi su zama wani abu a rayuwa. Kuɗi kuwa hatta kafirai Allah ta'ala yana ba su, hatta maƙiya Allah, Allah yana ba su kuɗi. Kuɗi ba shi ne ma'aunin gane mutum ya ci nasara a rayuwa ko bai ci ba. Su suna taimakawa ne in sun zo ma ta halal kenan. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa walaula an yakuna nasu ummatan wahida la'alna liman yakfuru birrahman li buyutihim suqufan min fidda wa ma'arij 'alayha yadhharun. Allah ta'ala a taƙaice ke nuna dai baicin kar mutane ma laula an yakuna nasu ummatan wahida ko in dan baicin kan mutane su zama al'umma ɗaya akan kafirci, ya ce da duk wanda ya kafirci sai mu bashi gida kyauta a duniya, hatta cokalin da za a ci abinci a gidan da shi na zinariya za a gina mai. To amma mutane kalla bal tuhibbuna al'ajila wa tadharuna al-akhirah, baicin kar ai tarbubi a koma kafirai, da kwaitan da za a yi makafiri kenan yayi kafirci. To ashe inda dukiya ita ce sahun farko, Allah ba zai misali da irin waɗannan ba. To don haka nan iyaye gaskiya suna da gajiyawa wurin tarbiyya, yana cikin abin da ya lalata matasanmu. Dole ne a rinka zaɓen mata na garin za a aure su, in an yi aure a tarbiyyan yara yadda ya kamata, a sa musu tarbiyya ta imani, a sa musu tarbiyya ta sana'a, a sa musu tarbiyya ta karatu, a sa musu tarbiyya ta girmama mutane da asalin bin doka da ka'ida. To in aka samu wannan za a samu matashi nagari wanda zai zo a cikin al'umma. Wato ina so mu fahimci wani abu ɗaya. Idan fa aka samu mutumin kirki guda ɗaya da ake kwatance da shi a cikin al'umma, to wannan aibi ne ga wannan al'umma in dai musulman al'umma ce. Kamata ya yi asalin shi ne in aka ga mutumin banza musulmi ai mamaki, ya aka yi wannan musulmi ne ba mutumin kirki ba. Ba wai an samu wani mai amana, mai adalci, mai ilimi a cewa ana mamakin kai ai wani ba kamar shi, alaman an mutu ne, rayayyun ba su da yawa, amwatun ghairu ahya wa ma yashuruna ayyana yub'athun. So da haka yan uwa musulmi, wannan na daga ciki, iyaye sai sun ba da gudunmuwa. Sannan daga cikin babban abin da ke kashe tarbiyyar matasa shine zama da abokan banza. Ina ganin ka ba sai ka rubuta ba. Zama da abokane wanda ba na ƙwarai ba, wanda ba na ƙwarai ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana yana zaune yana masahabbai karatu da jan hankali. Kun san Abu Jahal, kowa ya san tarihin Abu Jahal la'anatullahi alai, yanda ya cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai Uqbah bin Abi Mu'ayth, abokinsa ne na kud da kud, tare suke Haɗuwa su cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wata rana sai Abu Jahal ya tafiya, Uquba ya zo ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, da abin da muke faɗa ka san gaskiya ne, kai imani mana, ka karɓi gaskiya, ka karɓi shiriya. Sai ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ina maka rantsuwa gobe da safe zan zo in musulunta. Kun ji wannan magana. A cikin daren sai Abu Jahal ya dawo. Abu Jahal yana dawowa ya zo ya rungume Uquba a matsayin aboki, ya ga aboki, sai tunkuɗa Abu Jahal, ya ce ni yanzu tunani na tunani yadda zan musulunta ne, zan je in bi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya dinga ziga shi, ya ce wallahi za a ce ma talauci kaza ya ta. In kun ji tarihin wanda ya sa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam mahaifa na dabba yana sujada, to Uquba ne wannan aikin. Shi da ya ce gobe zai zo ya musulunta, amma aboki ya ɗauke tunaninsa. Haka aka haɗu da shi wurin yaƙi, sahabbai suka kashe shi. Nan take gawansa ta kumbura a lokaci guda, aka rinka jan jikinsa za a rufe, sai jikin ya yage saboda ya ruɓe a lokaci ɗaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya kan gawan shi, sai gashi Allah ya saukar da wannan ayan ta cikin Suratul Furqan: wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya waylata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani 'ani dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil insani khadhula. Waɗannan ayoyin sun sauka akan Uquba ne, kuma dalilin saukan abokin shi ya halaka shi. Abokin shi ya halaka shi. Zama da abokan da ba nagari ba, ba naka ba ne. Ba matashi ba, ko babban mutum ne bai zagaye kanshi da mutanen kirki ba, sai sun kai shi sun baro. Ga su Abu Sufyan nan mun gani, su suka hana wasu mutuwa a musulunci, amma kuma su Allah ya kaddara da yake suna da rabo suka dawo suka musulunta, har suka zama surukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam radiyallahu anhu. To saboda haka wannan yana daga ciki. Na ƙarshen su, mafi illan su shine social media, kafafen yaɗa labarai a wannan lokacin. Wata rana ina gida, wani abokinmu ya zo hankalin shi a tashe, ya ce ya je wani asibiti, ba zan faɗi suna asibitin ba, a nan garin. Ya ga wani a ɗaure da kaca, a an ɗaure hannuwansa da ƙafafuwansa, kuma ya gan shi gashi Ustaz da gemu da komai. Sai zo ya same shi, me ya faru? Sai mahaifiyar ta ce duk ya kafurta mu, mu muna gabe da hankali muka kawo shi asibiti ana ta mai allurai. Me matsalan? Sai ya ce ma abokin namu, babanmu dan wuta ne. Sai ce dan wuta? Ya ce subhanallah, ashe ana gane dan wuta haka cikin sauƙi, me ya faru? Sai ja shi da hira. America suka kai shi karatu, sai ya haɗu da Shek Google. Google ne malamin shi. In yi browsing, ya browsing, ya karance karance, bai da malami sai internet. Ƙarshe kawai sai ya ɗauko ta fatawa mai mugun zafin bala'i, ya zo ya ce ma baban shi in bai gaya mai ta inda yake samun dukiyarsa ba, to lallai shi ɗan wuta ne. Baban ya ce ko in zai yanka shi ba zai faɗa ba don rashin kunya. To ilai shi ne ya dinga tafarfaku, aka zo aka kama shi aka ɗaure shi. To kaga wannan me ya faru? Daga cikin matsalolin yana kenan, daga cikin matsaloli irin waɗannan abubuwan, matashi ba zai je karatu ba, ba zai zimci mutanen kirki ba waɗanda zai rayu da su. Dole ne ya zamto an samu tasgaro a cikin rayuwa da kuma asalin wato matsaloli. Saboda social media gashi wannan intanet ne fa malaminsa, amma har ya iya fatawan wani dan wuta ne, wani dan aljanna. Don haka nan wannan shine gaba na ƙarshe a cikin abubuwan da nake fahimta suka janyo dalilai. Duk da wannan na social media gaskiya kamata ya faɗaɗa shi iya faɗaɗawa, a yi bayanai a kansu, saboda ni ina ji mana tsoron, wallahi al'azim, kada a je filin alkiyama a ga majoritin mutanen zamanin nan za su je jahannama saboda social media ne. Wallahi ina ji mana tsoron wannan al'amarin. Fallata tsaraicin da Allah ya ce kar a fitar da shi ana yi, cuta na ha'inci da yaudara ana yi, kasuwanci na riba ana yi, komai duk kusan wani abin da ka sa an halakar da wata al'ummar a baya sun aikata, to a social media nan a yau duk ana yin su. Don haka a ƙarshe, in an fahimci waɗancan a matsayin illoli, kenan hanyoyin warware su na farko shine karatu da sana'a. Mu yi karatu, karatunmu domin Allah. Ko chemistry za ka yi, ka yi shi da nufin taimakon kanka da al'ummarka da addininka, ka sa shi a gaba, ka roƙi Allah ya maka agaji a ciki. Sannan na biyunsu shine iyaye su zama masu tarbiyya su a karan kansu, domin duk wani ɗa da ka gani akwai gidan da ya fito, ba daga sama ya faɗo ba, sai iyaye sun ba da gudunmuwa. Na uku shine na kusa da ƙarshe, shine zama da mutanen kirki. Uquba ya zauna da Abu Jahal, ɗan wuta ne shi, da shi da Abu Jahal dukansu ha tarihi da asar na Annabi sallallahu alaihi ya tabbatar mana 'yan wuta ne. Kamar yanda kuma a ɗayan hannun daman da Zubair da Az-Zubair bin al-Awwam da Talha bin Ubaidillah abokan juna ne. Annabi sallallahu alaihi ya ce jariya fil janna, Su ɗinnan makwabtan juna ne a gidan aljanna, ko a aljannan kusa suke, kuma abokantaka ya ja musu, saboda abokai ne na ƙwarai wanda suke abin da Allah yake so. Na ƙarshe shine mutum ya yawaita nafilfili da addu'a. Daga cikin abin da ke sa Allah ya so mutum, nafilfili suna ciki bayan ya sauke wajibai na farillai. Idan mutum yana da yawan nafila na sallah, na karatun Qur'ani, sadaka bayan zakka, azumi bayan na wajibai, ko shakka babu Allah zai so mutum da irin wannan. Duk ko mutumin da Allah ya so shi ba zai taɓa taɓewa ba. Sannan na ƙarshe shine mutum ya dage da addu'a. Ni ma ina roƙo Allah madaukakin sarki da sunayensa kyawawa waɗanda in an roƙe shi da su yana amsawa. Ina tawassuli da wannan zama, Allah ya gafarta ma abokinmu Malam Rabi Umar Annawawi. Allah ya kyautata makwancinsa, Allah ya sa aljanna makomarsa, Allah ka haɗa mu da shi fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir. Sannan Allah ka ba mu matasa masu son alkhairi ga al'ummansu, wanda za su zanto abin alfaharin annabinsu, wanda za su taimaki al'ummansu da addininsu, waɗanda za su zamto zukhran lil Islami wal muslimin. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kun cinye mu minti 4 ma.